Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Dr. Zaki. Kamar kullum, yau ma na kawo muku labarai ne akan cryptocurrency. Mu garzaya kai tsaye zuwa cikin wannan bidiyo domin mu fahimci me muka taho muku da shi yau. Labarinmu na yau akan Pi ne. Binance ta sake barin Pi Network a baya duk da cancantarsa na yawan ƙuri'u da ya samu domin listing a cikin exchanges. Ta zaɓi wasu tokens guda 12, ta bar Pi a karo na biyu na zaɓen Binance Square. Kamfanin Binance babbar dandali ce ta kasuwancin kuɗaɗen crypto lamba ɗaya a duniya. Ta sake barin Pi Network a baya sabon shirin da take yi na Vote to List, inda ake ba wa masu amfani da exchanger daman kaɗa ƙuri'a domin a saka wasu sababbin cryptocurrency zuwa cikin exchange. A wannan karo, Binance ta zaɓi wasu cryptocurrency guda 12, daga cikinsu sun haɗa da Virtual, Bigtime, US Link, Morpho da sauransu. Amma Pi Network, kamar yadda aka barta a watan Maris, har yanzu bata samu shiga cikin jerin ba. Binance ta bayyana cewa za ta fi mai da hankali ne kan ayyukan da ke amfani da blockchain ɗin BNB Smart Chain, wanda hakan ya cire Pi Network daga cikin waɗanda za a iya zaɓa. Duk da waɗannan koma baya, wasu daga cikin masu goyon bayan Pi Network na fatan cewa za a iya listing ɗin shi kai tsaye a nan gaba ba tare da shiga tsarin zaɓe ba. Wani babban dalilin da masana ke gani ya sa Binance ke ja da baya shine rashin bayyananniyar hanya daga ɓangaren ƙungiyar Pi, wato Pi Core Team. Har yanzu ba su fito fili da cikakken bayani kan yadda ake rarraba tokens ɗinsu, wato tokenomics na Pi, ko yadda ƙona su ko ajiye su na dogon lokaci, wato burning and locking mechanisms. To wa'annan su ne dalilan da wasu suke tunani ya jawo Binance suke baya da wannan project. A cewar shugaban kamfanin Bybit, wato Venzu, ya kira aikin Pi da zamba, wato scam project. Farashin Pi ya sauka sosai tun bayan da ya kai matsayinsa na ƙololuwa, wato highest market price, a lokacin da ya kai $2.98 a watan Fabrairu. Yanzu haka yana zagayawa a tsakanin 0.6 zuwa 0.64, inda ya faɗi da kusan kashi 6.5% a rana guda, da kusan nake ga almost 24% a cikin mako guda. Sai dai duk da haka ana iya ganin alamun dawowar kasuwa, domin farashin na nuna kamar zai iya tashi a jadawalinsa na 2 hours time frame, inda ake ganin yana cikin wani tsari da masana ke kira falling wedge, wanda yakan nuna yiwuwar tashin farashi zuwa sama, kamar yadda kuke gani a chart ɗin da na sa muku a sama. Me kuke gani a dangane da farashin Pi? Shin zai tashi ne ko kuma zai ci gaba da faɗuwa? Ku ajiye mana ra'ayinku a cikin comment section. Fatanmu shine Pi ya tashi.